Wasila, wannan gidana ne, ni kuma gani. Na tabbata tsawon zamana da ke sama da shekara, duk wanda ya zo ce da ke ba na son ki, na san ba za ki yarda da shi ba. Kin san cewa ki kaɗai ce wadda nake so. Amma Wasila, me ya hana ni ki so ni irin san da nake miki? Me na rasa? Wani abu kike nema a wani namiji wanda babu shi a ni da yasa kika kasa min irin san da ni nake miki? Why? Why are you denying me all the time?
What are you talking about? Daddy, sai ki ce min bana son ka. Wannan wace irin magana ce? Kai ka san cewa ina son ka. Kai ka sani.
Wasila, kina so na, me ya hana ki accepting proposal ina? Me ya hana ki yadda da maganar aure na da ni da ke? Why are you denying me?
This is always the case. I'm not denying you, Daddy. Kai ka sani. I'm not denying you. Ce maka ne ka bani lokaci. Ka bani lokaci. Why can't you just understand me? Just give me some time. Ni da kai za mu yi aure. Huh? Kai ka sani.
So listen to me. I just want you to understand abin da nake ciki, ya kamata ki sani. Kafin mahaifina ya rasu, an yi rubutu da ni da shi da lauyansa kan cewa dukkanin abin da na mallaka na dukiyarsa bayan rasuwarsa, tunda ni kaɗai ne ɗansa, kar a bani sai bayan na yi aure. Kuma kin san ke kaɗai ce wadda nake so. You are the only one I love. You are the only one I want to live with. So ina so in zauna tare da ke. Ta yaya kuma ban yi aure ba za a bani kuɗi na?
Really? Mean it's okay. So kaga a koda yaushe in muka yi aure daga nan shekara 10 ma, dukiyar mu yana nan. Babu wanda zai taɓa maka. Ba wani fargaba, ba komai. So min da Allah ka yi haƙuri mana.
Ni magana da nake da ke, already mun riga mun fahimci juna da ke, kina sona, ina son ki. Kuma ga magana nan, komai na duniya Allah ya bani. Ki yarda a zo a yi auren nan da sati ɗaya a gama maganar nan, kuɗaɗen nan su da hannuna, duk buƙatun ki kin gama da su.
Daddy, are you okay?
I'm okay. Yeah.
Na ji kana maganar aure in the next one week.
Eh?
You mean you get married to me sati ɗaya? No. It cannot be possible. Kar fa ka manta, I'm a student. Iyayena sun turo ni garin da ne domin na yi karatu. Suna da very good assure cewa zan cika musu burinsu zuwa na garin nan da zo. Takardun makaranta na sai na dire gaba ɗaya na kai musu gida. Yarjejeniyar da muka yi kenan kafin na yi aure. So kana tunanin yanzu kawai sai in je in ce musu ni yanzu na fito da miji? Na fara raina su kenan? I mean my parents ba. Na fara raina su kenan? No, haba Daddy. No. Ba za su ji daɗi ba. I'm not going to fail them. Kawai ka yi haƙuri, ka bani lokaci.
Wasila, a tunaninki nan da wani lokaci zan yi aure da ni da ke?
Okay, let me see. Just one year. Just one year. Shekara ɗaya.
One year.
One year.
Sai in jira har sai nan da shekara ɗaya sannan zan yi kuɗi.
You just don't want to understand me. You just don't want to understand me, Daddy. Shekara ɗaya fa ake magana, gaba ɗaya shekara ɗaya guda nawa ne?
Gaskiya ta min yawa.
Please now. Be patient. Be patient. Duk wani abin da kake so mai kyau a rayuwar nan, dole you have to be patient. I'm yours. Ko ba haka ba ne? Hmm?
Okay. I know what to do.
I don't understand you know what to do.
You will understand.
I'm sorry.
No problem.
I'm sorry.
And I love you.
I love you too.
Thank you. Very, very, very rude to
Bye bye.
Kaga yanzu haka na zo jira nake kawai su fara dawowa. Har yau za a yi ta ta ƙare. Ka san da wannan so abu ne fa kamar ɗaya so fitowa daga cikin uwarsa. Yawwa, ga su nan na ga sun fara. Eh, ga su na fara gaba. Ah, bismillah, me fara? Eh mana, shi ne nake da akwai furan ne?
Ya kare, sai dai in je, amma ba za a rasa a gida ba.
To zan iya samu?
Eh, komai kake so ai za a baka, yallaɓai.
To ba da ma je a kama.
Bana, shi ne nake gaya maka.
Amma fa da Allah ka jira ni, yanzu zan je in ɗauko min.
Ba matsala, ki je Ifra, na je kawo.
Na ce don Allah ka jira ni.
Ina jiran ki, ba matsala, je ki kawo. Bari mu gani ko ita ko wata, kawai dai at least zan ga inda suke sai mu san menene. Shikenan. Awa da ai yau za a yi ta a ƙare kawai.
Daddy, ina fatan shawarar da ka yanke is not going to affect our relationship. Because ba na son ka yanke abin da ni da kai daga baya za mu zo mu yi regret. Ka yanke abin da ba shi ba ne. And then, ina kuma ina son in baka haƙuri akan nawa shawarar da na gaya maka. Na sai na cikasa wannan lokacin kafin mu yi aure. Kuma ina fatan ka amince min da hakan 100%.
Courses. Kar ki damu. Duka hukuncin da na yanke ina kyakkyawan zaton cewa zai favoring ɗinki ne. And then abin da nake so ki fahimta, ko da kika ga na damu da cewa ina so na yi kuɗi, ba don komai ba ne, ke ce.
Really?
Abin da yasa ina so na ga ba na so wani dalili ya sa na ganki wata mace ta fi ki, tunda ba su kai ki kyau ba, balantana su fi ki. Saboda haka na fi son ki jera da kowa lafiya, duk abin da yake so in ga kina yi.
Oh. No, no, no. Oh, please.
In kin raini.
Ka daina fasa min kai. Ka san maza.
In na fasa miki kai kuma ina aka yi wa?
Yes, now. Yanzu duk wani abin da kake faɗa don kana tare da ni. When you just go out, shikenan. Sai ka fara ma wata. Okay, I'm sorry. That's not what I mean. Yi haƙuri. Wasa nake maka.
Kar ki koma.
Ba za kuma.
Haba malam, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi?
Me zai hana ku ta yi zaƙi tunda ya saba yanka dabbobi kala-kala? Hmm? Kin ga barin gaya miki. Yarinyar nan fa ita ta ci ta gani. Kuma ta ce ta yadda. Ita fa za a aurar. Na haka ni ban ga wani abin tada hankali da wani abin nan da zaki zo kina yi a ciki ba.
To amma malam, wannan bai taɓa zuwa garin nan ba, daga zuwa fara ɗaya. Sai a ce za a ɗaura mata aure gobe-gobe da shi. Sai ka ce muna neman kai da ‘ya?
To yanzu ke saboda Allah, shi fa yaron nan na gan shi na kuma yaba da hankalinsa, kuma daga ganinsa kin san cewar in babban mutane ne. Bugu da ƙari fa kafin fa ya bar garin nan fa wakilansa fa suka zo. Suka zo muka gana, kuma ina ganin su na san cewar lalle lalle wannan manyan mutane ne, daga babban gida ya fito. Don haka barki jin gaya miki, ba wai gobe ma ya ce a ɗaura auren ba. In yau ya ce a ɗaura mata aure da daddare, ɗaura mata zan yi.
Haba malam, sai ka ce wata bazawara da dare za a ɗaura aure? A'a, ɗaura da rana, ido na ganin ido.
Yau zawarawan ma ai kawai ganin dama ne. Ai ganin dama ne. Wasu ai da rana ake ɗaura musu aure. Don haka ita dan an ɗaura mata aure da daddare ba laifi ba ne ba. Kin ga abin da nake so kawai mu yi addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Don haka babu abin tada hankali ana. Kin fahimta ai.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin. To ai haka nake son shi.
Yanzu kin ga Wasila. Abu na gaba da nake so yi. Ina so yanzu nan gidan zaki dawo da zama gaskiya. A nan zaki ci gaba da komai naki.
Daddy, you mean in bar hostel in dawo ina zama a cikin gidana? But Baka tunanin mutane za su tunanin in bar na bar hostel na zo ina zama da kai? We are not married.
Gidana ne. Kuma gidan nan yana da girma. Akwai inda zaki zo na ma wani ma ba zai ma san kina cikinsa ba. Kuma ni na san me zan yi. Na fi son jiki kina kusa da ni gaskiyar magana. Dan ko dai gidan ne bai miki ba.
Are you kidding me? Ta za ka ce wannan gidan bai burge ni ba? Ai duk macen da ka kawo gidan nan shi ne okay with it.
So alhamdulillah. So indai yayi miki, ni buƙata ta ki zauna a nan, saboda magana ta gaskiya ni mutum ne mai kishi. Shekara guda da wani abu da ne da ke kina hostel, daurewa kawai nake. Kawai wasu ƙatti sai sun fara ganin ki kafin na ganki. So na fi son ki zauna a gidan mijinki kafin a ɗaura aure. Kin ga kin fara saba da gidan ta kafin komai kan kama. Ko kuwa?
Mr. Jealous.
Eh, ko me zaki ci ki ci. Abin da nake so da ke, baki da wata jaraba a kusa, kuma weekends muke. So ba za ki fita daga gidan nan ba gaskiya sai ranar Monday.
Monday kuma?
Na fi son sai ranar Litinin. In kin tafi duk wani abu da za ki ɗauka sai ki ɗauka.
But I have to go out saboda ina buƙatar zan koma hostel in kwakwace wasu abubuwan da nake buƙata, su hand out ɗina, documents ɗina duk in kwakwashe.
No, don't mind about that. Yanzu kuma za mu shiga da ke kitchen ki ga me da me kike da buƙata a siyo a kawo miki. Kawai a fita a je a siyo a zuba miki abubuwan buƙata. Duk wani abu da kike da shi can ki bar shi wasu su yi amfani da shi. In banda ta 'yan takardun ki kawai da wani abu, kayan sawa ma duk wannan ba damuwa ba ne, sai a canja miki wasu. Ba dai shikenan ba, tun da kin baro gari kuma kina tare da mijinki, ba shikenan ba normal.
Da girman kujerar ka. So you mean har doka ya fara hawa kaina.
Yi mana. Gwaran fara aiki na yanzu.
Lalle.
Yau tun kafin a ce salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yawa a ce ya biya sadakin lakadan ba ajalan ba.
Okay.
Ah, that's my girl. That's my girl. That's my wasila.
That's my daddy.
To alhamdulillahi. Alhaji Ali, ina godiya ga Allah da Allah ya nuna mana wannan ranar ɗaurin aure. Kuma ina mai fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ka yi halin marigayi mahaifinka.
Insha Allah.
Wanda dai insha Allah ina kyautata maka zato. Yawwa, yarinyar nan dai ga ta nan dai amana. Na san dai insha Allah za a riƙe min ita bisa amana. Kuma ita kaɗai ce da min ƙwallin ƙwal yarinyar nan. Amma gashi kuma Allah ya yi za ta tafi ta bar mu, za ta koma wani hannu.
A ai ina ganin baba kar ma ka damu, saboda yanzu ma ba a kai ga tafiya da ita ba tukun.
Ha, kamar yaya kuma?
Saboda ni yau ɗin nan ma zan bar ƙasar nan.
To yanzu Alhaji Ali, da Ismaha za a tafi ƙasar wajen kenan?
A'a, gaskiya ba da ita za ta tafi ba, saboda kaga abin ayi a gaggauce aka zo da shi. Saboda haka akwai buƙatar za a tafiya sai an mata tikiti, sai an sai mata tikiti, sai an mata visa, sai an mata passport. To kuma kaga yaushe aka kai ga yin waɗannan abubuwa, sai dai nan gaba.
To kuma ai da an yi bayani tun kafin a ɗaura auren aiko. Kaga da sai ta ci gaba da ɗan ɗaukan tallan fura da nononta kafin ka dawo sai a ɗaura auren ko? Tunda ka gare da shi ake ɗan samu a ɗan yi ɗan tasarrufi.
A yi haƙuri baba, abin ya zo a haka kuma ina ganin wani abin kamar alheri ne a gare ku. Saboda haka yanzu dai tunda dai an riga an san ta yi aure, za ta yi zamanta ne a gurin ku na tsawon wani lokaci. Ni yanzu tafiya ce zan yi ta mai ɗan tsawo gaskiya, amma saƙo zai riƙa zuwa akai-akai kuma zan riƙa ɗan aiko da shi da kauri don a samu a ci gaba da wasu abubuwa. Na san abin da ake ɗan samu riba a harkar nono da fura ɗin ba zai zamanto da wani damuwa ba. Abin da zan aiko da shi ɗin za a ji da ita da ku da kanku, har ma wani ma zai zo ya amfana. Wannan kar ka damu, in Allah ya yarda ba matsala. Insha Allahu zan san yadda za a yi. Kar dai a damu kawai tunda dai an riga an yi, ai an yi mai wahalar.
To alhamdulillah, yanzu tana nan na ce ta ɗan fito ta baro ƙawayen nata. Kaga sai ka ƙarasa ku je ku ɗan tattauna tunda watakila akwai ɗan wani sirri.
Ina ganin tunda dai tana cikin mutane da an barta.
A'a, na ce ta fito ai. Kuma bisa la'akari da bata san da wannan maganar tafiyar ba ko? Kaga ai sai ku ɗan gana. Sai ka sanar da ita.
To shikenan. To.
Ba laifi.
To.
A fito lafiya.
To bari in ganta.
A'a. Kaga yarinya da sa'a irin wannan zundumemiyar mota haka. Kai, inda muke mafarkin mu ne. Yau ga yarinya ta tafi. Masha Allah, masha Allah. Kai. Wannan ne ai.
Ko dai ba a tuƙa ni a cikin ta ba, na shiga na zauna, ai ni kam ba komai. Allah alhamdulillah, alhamdulillah, Allah alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Afuwan da Allah. Assalamu alaikum. Haji Sharani. Kar ka samu damuwa. Ni ne fa. Me na ce da kai? Ka jira. Ba fa cewa ne a jira a jira a jira sai gobe ba, haka na ce ba. Yau yau. Eh ba da. Kar kawai na bai ɗaga maka hankali. Na riga na gama komai. Deal ɗin fa already an riga an yi sealing ɗinsa.
Mama, na tsaftar angon naki ne.
Kar ka samu damuwa. Damuwa ba ne. Haba, komai normal.
Yawwa, to Daddy, ga wannan su ne takardun da suka rage na kadarorin naka.
To amma abin da ya rage takardar gida ne da kuma filin da yake cikin gidan, ya kuma na ga takarda guda ɗaya.
Eh, haka ne, shi da yake gidan da filin a hannun mutum ɗaya aka siye su. Daman filin guda ɗaya ne ya raba ya gina rabi, sai aka bar wannan, to shi na aka haɗa gaba ɗaya aka siya.
Ok, na gane, na gane, na gane. To na gode sosai.
Honey. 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 Honey.
Wasila, na yi baƙo ne, eh, shiga ciki, zan shigo yanzu Allah ya yarda.
Okay.
Barisa, ya haka?
Daddy, wannan ita kuma wace ce wannan?
Amarya ce fa.
Amarya. A wannan surkukin ƙauyen da muka je, a nan wannan take?
Da ka je ɗaurin auren ka ganta ne?
A'a. To amma ce mana aka fi ƴar Fulani ce mai tallan nono. Kuma na ga ita wannan wayayyiya ce, kuma da gani a goge take ma.
A'a, to kuma me zai hana ta gogewa? Muna tare, ni na riga na gano a bata komai ya riga ya wuce ai, ta riga ta abin nan. Wannan ba na abu ba ne ai. Wallahi ta su kai da kake kana can kana guna gun ɗaurin aure, ya za ku ganta? Ai ba za ku gani ba dama, ai dama can ta abin nan. Mu bar wannan magana ba sai an dai gama ko ina ga shi kenan ai ko?
Su kenan daman suka rage yanzu.
To ba damuwa. So na gode sosai. Sai mun yi magana, sai na zo, Eh, zan shigo can ba ɗin Allah ya yarda.
Sai mun yi magana.
Rigimatu. Ah. Yarinya haka kullum zaki zo ki fasa min buta. Kin san waye wannan? Lauya ne ya zo ya kama ragowar takardu. Su na je yanzu na adana tukunna. Allah ne ya ƙwace ni, ba dan tunani ya zo min da yake nima kaina yana ja ba. Nan da nan na samu na dan bagar da shi, ai sai a samu sai ki wargaza lissafi gaba ɗaya tunda ba san da zaman ki a cikin gidan ba.
To me ka gaya masa?
Shi ne amarya ta ce.
Sai kuma gashi ba ita bace.
Ban gane ba. Ba amarya ta ce ke?
Ita ce.
Allah ya shirye. Ni na zaci ba zuwa kika ki gaya min ki ce kin ji da ra'alat mai nauyi.
To ai kai na riga na san kai kaifi ɗaya ne. In har ka ce za ka yi, to za ka yi. Ya shigo tun ɗazu. Kawai dama zuwa na yi. In nuna maka wanka ta da ne maka na yamma. Ka san idan na ɗau wanka, ba na son kowa ya tozali da ni sai kai. Domin kai kaɗai nake so ga kwalliya na kuma kai ba.
Kuma na yaba. Shabash in ji Indiyawa. Eh mana. Kin san me? Gaskiya yanda nake jin da ƴan kuɗaɗen nan na hannu da yanda za a bani sakamakon jarabawa ki kawai in tattara ki je ki kai gidanku ki ce kin gama karatun nan ni a ɗaura auren nan kawai da fi mun kwanciya.
Kai? Tab ija. To. Ai wallahi ka gani sai na ga tunƙwal uwar daka a makaranta da ni za a yi close up na komai.
Me kike nufi?
Ke ba zai yi ba fa, ba fa zai yi ba fa, ba zai yi ba fa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A'a.
Haba malam, in ban manta ba, yau wata ɗaya da kwana ɗaya kenan da ɗaurin auren yarinyar.
Haka ne.
Amma tun da ya tafi bai sake waiwayowa ba.
To menene a ciki? Tun da dai saƙo yana zuwa akai-akai. Kin ga tunda Allah ya sa ya je an sa an buɗe min asusu kuma na je na dangwala yatsana. Duk wata akwai abin da ake turo min dunƙuli mai ƙarfi. Kin ga yanzu a ciki na je na tsakuro wannan biyar ce kin ganta. Kin ga ga kati da na tashi na ji aljihuna ba nauyi zan je in saka in cire. To kin ga menene? Kuma ai yana sane da ita tunda har yake turo saƙo kuma kenan kin ga ya tabbatar da cewa tana ransa. Ko ba haka ba? Kuma wa ya sani kin ga uzuri ne da yawa tunda ƙasar waje da faɗi. Ba mamaki kuma mutum ne mai kasuwanci kala-kala. Don haka kin ga akwai abubuwan da suka tsare shi. Shi yasa bai dawo ba. Ai babu matsala tunda waɗannan suna samuwa. Ko kuwa?
Ni farin ciki na in ga yarinyar nan a ɗakin mijinta.
Kuma ni da zamanta a nan da zamanta a gidan mijin ai taƙin kaɗan ne.
Kaga ko? Kaga ko? Da alamun yarinyar nan tana cikin damuwa fa.
Na fahimci kamar ke kike ziga ta.
Ni ba zuga ta nake ba malam.
Don haka kawai ki kwantar da hankalinki tunda saƙo na zuwa ba ni da tasku kuma ba wata ɗaya ba ko shekara ɗaya zai yi tunda yana turo da saƙonni. Ai babu matsala ina gani. Yanzu wannan da kike gani ina da su tafi 10. Duk abin da take yi da na wani talla bai fi a sami wannan ba. Amma duk wata ina samun wayannan da yawa. Yanzu kin ga ɗan tsakurowa ne a ɗan samu a ɗan yi wani abu a ciki ko a ɗan kuɗin cefane. Kin ga kamar wannan dai ai ta isa dai ko ai kwana 10. Ko? Gashi. Yawwa. Shi kenan kawai. In an gama abinci sai ki aiko a kawo min ko? Yawwa. Na fita.
Allah ya tsare.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya ba gaskiya. Shi kenan kar ka samo min gida kawai, gida nake so babba kawai complete mai kyau.
It can't be possible. Impossible. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Yaushe ka dawo?
Tashi?
Wai haka?
Ya na ganka a firgice haka?
To ai wani sabon al'amari na gani gemu aka faɗa. Na kira ki a biki ɗauka ba. Kuma na zo daga buga ƙofa kawai fuf na ganki kuma kin fito kin gama shiryawa.
Ka manta ya maka da kai jiya? Na fi faɗa maka ina da lectures yau da sassafe. Shi ne na shirya, so kuma bana son in tashe ka a bacci sai ga ban ma saurari na in je ko apartment ɗinka ko wani abu ba. Kuma wayata ma tana ma cikin silent, wallahi ban ma san ka kira ni. Na san yanzu ko karyawa ba kai ba. Kawai ka fito ne domin ka ga me yake faruwa. Ni ka tashi ba.
Wasila. Ba na so ya zama na cewa maganar da muka yi da ke jiya ita ce ta sa kike ƙoƙari ki sammako ki fice ki bar gidan nan. Kar ki ce da ni fa idan kin tafi hostel za ki koma fa ba za ki ci gaba da zama a gidan
Allah ya kiyaye. Ai ka san ba zan taɓa rabu da kai ba. Ko ba hostel? Har abada. Ai ni matar ka ce.
Yawwa. Allah ya sami nutsuwa. To ai na zaton kowanne ne dalili. To shikenan. Already dama mota ta guda ɗaya tana waje, bari kawai yanzu in kai ki makaranta.
Na gode. Na gode, ka bar ni in tafi abina. Ka tabbatar da ka ci abinci because na san da ka fito ko brush ba kai ba. Ka koma part ɗinka ka je kai brush. Ka dawo ka zo ka samu breakfast ka ci. Kar ka zauna da yunwa.
To alƙawari da. Chorna mat.
Ka bi na he.
Shukriya.
Bye bye.
Na'am?
Ban ga yarinyar nan ba fa.
Wai Isma?
Ita ban ganta ba.
To ina ta shiga?
Ba na ɗan dudduba ma ban ganta ba.
To ki duba ko nan baya haka, ki duba ki dudduba ki gani. To ina Isma ta yi? Wai baki ganta ba ne?
Malam, ban ganta ba fa, gaskiya ban ganta ba.
To ko guduwa ta yi ne?
Eh to, gaskiya biri ya kama da mutum. Malam, muna shan gori iri-iri a unguwan nan. Wannan ya zo ya gaya mana magana, wannan ya faɗa daban ya tafi, wannan ya faɗa daban ya tafi, wai aka ce an ɗaura ma yarinyar nan aure amma har yanzu bata tare gidanta ba.
Wannan ina jin baya rasa nasaba da wannan ƙawar ta Lantana. Kina ganin shigar yarinyar nan kin san yarinyar nan wayayyiya ce. Fitinanniya ce kuma. Zai iya yiwuwa ita ce ta jata suka bar gidan nan. Abin da za a yi yanzu, ki shiga ki je ki ɗauko mayafinki, ki je can gidan su Lantanan ki duba ta. Ni kuma na ma fasa fitar, bari na je gurin mai gari mu sanar masa.
Yarinyar nan ba dole ma ta gudu ba.
Maza maza je ki ɗauko ki je.
Ke kin san me? Kina da matsala, ki tsaya ki ji. Yawa, da Allah dan bani minti ɗaya zan kira ki. Eh, kai wani uzuri ne kama ni, dan bani minti ɗaya.
Sannu baiwar Allah.
Yawa sannu, daga ina na ga kin tare min hanya?
Da Allah taimako nake nema, ki taimake ni.
Taimako? Wani irin taimako zan miki?
Tun safe na shiga garin nan nake ta neman mijina. Ban gan shi ba kuma ban san a ina zan same shi ba.
Kike ta neman mijinki kamar wani yaro? Ɓata yayi? Yanzu ke kin san gidansu?
Ban san gidansu ba, amma aka ce in na shigo garin nan mahaifinsa fitaccen mutum ne sannan kuma babban mutum ne.
To ni yanzu ta yaya za a yi in taimake ki?
Kin san cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, kuma ina kyautata zaton ke za ki iya taimako na.
Me sunan mijin naki?
Mu a wajenmu ba ma faɗan sunan miji kai tsaye.
Amma a cikin kayanan nan akwai hotonsa da kuma sunansa a jikin hoton.
Nuna min magana.
Haba, komai normal.
Na san wa kike nema. Kuma ni ma na gane shi.
Yanzu kina nufin kin gane shi kuma kin san shi?
Na gane shi. Kuma na san waye shi.
Na gode miki ‘yar uwa da irin wannan taimakon da kika min.
Yau za ki ga mijinki. Ba sai gobe ba. Nan da anjima. Za ki yi tozali da mijinki.
Allah na gode maka. Ashe yau zan ga wannan ranar. Tsawon wannan lokacin da na daɗe nake ta faman neman sa. Allah na gode maka. ‘Yar uwa, na gode miki, Allah saka miki da gidan aljanna.
Amin. Kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki. Za ki zauna da mijinki daga yanzun nan. Ba zai ƙara barin inda kike ba. Zo, ki shiga. Shiga. Ki shiru. Wannan ƙofar za ki shiga. Ki shiru. Ina zuwa, kin ji ko? Ina za ka?
To, to. Yau ba zan shiga gidan ba kuma?
Wa isa? Kai da gidanka?
Aikin isa. In kika ce ba zan shiga ba, zan shiga ba, sai haƙura.
A'a, yanzu dai ba wannan ba. You are welcome.
Thank you very much.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya na ga ka dawo ba a lokacin dawowar ka. I hope it's not wrong.
So gaskiya wani abu ne ya taso muhimmi kuma na alkhairi. To kuma akwai abubuwan da ake da buƙata na 'yan wasu takardu, na kuma bar wasu a gida. Shi sa na dawo. Bayan nan kuma da na zo, na ƙara jin daɗi, na zo na ga kyakkyawa ta.
Ni ma na ji daɗi. Ka dawo na ganka.
Masha Allah.
Ma ka san me? Ko da baka dawo ba, dama ina tunanin yadda za a yi in kira ka ne. Coursemate ɗina ne muka yi waya. Tana ƙoƙarin hanya za ta zo. Ta ce tana son ta zo gidana. Somehow dai haka dai. So sai na ba ta direction akan ga inda nake ta zo. So dama ina ƙoƙarin in kira ka in faɗa maka cewa zan yi baƙuwa.
Ke da gidanki, ai ba ke buƙatar iso. Menene a ciki? Ta zo kawai.
Allah?
She is highly welcome. Ta zo kawai. Ah, ba ki da damuwa. Kuma na ma ji daɗi because ina tunanin yanzu na fita ɗan ganawar da za mu akwai yiwuwar za mu ɗan je da nisa, ba lallai ban kwana gida ba. So kin ga na samu nutsuwa, ke ma kina da wanda za ta taya ki ku zauna ku ɗan yi hira. Shikenan ba?
Ba za ka kwana kuma ba?
Ba komai. Kar ki damu. Ko ba ma tare ai kina tare da ni a zuciya. Kuma ni ma ina tare da ke a cikin zuciyata.
Duk da
Kar ki damu. Ba ga ki zaki ba.
Duk da haka dai ba gara in ganka ba.
Kar ki damu insha Allah. Ina tunanin ma in abubuwa sun saisaitu ai da wuri za mu dawo. Tafiyar ba daɗewa za mu yi ba insha Allah, kwanakin ba su da yawa. Yanzu zan iya shiga? Assalamu alaikum. Sweetheart.
Honey, ya aka yi? Kuma na ga ka kira ni.
To, an ce wai kyan tafiya dawowa ko?
Dawowa kuma?
Na yi mantuwa a gidan nan.
To shi kenan. Sai ka dawo.
Da haka kar a ga bako bagatatan ba a san da dawowarsa ba a ce na yi ba daidai ba, shi sa na ce to bari in kira ki. In gaya miki ga nan na hanya. Yau a tanade ni ina so in zo in ga dalla-dallan idanuwan nan naki da na ƙaraso gida.
To shi kenan. Allah ya dawo mana kai lafiya. Ka kula.
That's my girl. Okay, sai na ƙarasa.
Yawwa. Dan bar kwalliyar nan a haɗa kayayyaki. Mu shiga ciki. Kun gane? Na fi son yanzu mu yi a ciki saboda gashi nan dawowa. Tashi tashi tashi. Da Allah mai kwalliyar nan, ki zaki ɗan haɗa kayayyakin ki. Shiga. Kawo abin da zan taya ki da shi. Welcome.
Thank you very much.
Ina jin hon ɗinka. Na ce baby ya dawo.
To ya kika kwana?
To ya ka kwana kai?
To, normal.
Wato, akwai lokacin da zaka zo ka kwana a wani waje, baka kwana a gidan nan ba.
Wasila, kin ce da ni zaki baƙuwa. Ya kamata na baku dama ku dan sake ku yi mu'amala ku, misali ku yi hira, idan na nan zan takura miki. Kawai shi sa na ga kawai gwara in koma ɗaya tun daga gidajen nan da yawa. Shi sa ne tafiya ta gida.
To ko na ce zan yi baƙuwa? Dama tare muke? Apartment ɗinka daban. Haka ma nawa daban. Amma dai ai muna jin motsin juna a cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Kuma gashi ma baƙuwar taki ma bata zo ba.
Baƙuwata ta zo.
A haba.
Tana ciki.
Suna su zan gan ku tare ban ji ɗuriyarta ba. So at least da introducing ɗinta ma to me in ganta. A gabatar da ita mu gaisa.
To shikenan. Ruki! Ruki! Please come out. This is Ruki. Can you please say hi to my darling?
Hi.
Hello. Nice meeting you.
Okay, za ki iya komawa.
Ruki. Nice name, nice name. To yayi kyau. Aƙalla dai in na ganta zan iya gane ta ko?
Za ma ka gane ta. ‘Yar garin mu ce fa.
To shi ne ai muhimmancin gabatarwa aƙalla a matsayinta na kawai.
To yanzu dai ya kamata ka hanzarta, ka zo ka ɗauki abin da za ka ɗauka, ka yi gaggawa ka koma. Kaga akan hanya kake kuma lokaci yana ƙurewa. Dan na san halinka, yanzu idan ka zura min ido ka rinƙa kallo na, nan sai mu cinye lokacin.
To ai na riga na ɗauki abin da na zo ɗauka.
Hmm? Ka ɗauki kuma abin da ka zo ɗauka ta yaya? A ina ka ɗauki abin?
Gashi.
A ina?
Ni fa dama ke na zo gani. To ta yaya za a yi na ɗauki ƙafa na bar gari daga nan har Abuja kuma ba tare da na zo na ganki ba kawai in tafi?
Dama ni ma yanzu nake shirin kiranka. Dan na ji daɗi ma da ka dawo. Akwai magana dama da nake so in yi. Ruki dama da ta zo. Ka san 'yar garinmu ce. To abin da ta gaya min a waya daban, sai da ta zo sai na fahimci gaskiyar ina ne me take nufi a maganar. Kuma na kira gidanmu a ƙara tabbatar min da abin da ke faruwa. So ina ganin zan tafi gida yau ɗin nan kuma yanzu yanzu. Eh, zan je gida amma ita zan bar ta a nan.
Bai gane ni ba.
So abin ba wani dai tashin hankali ba ne ko?
No, ba wani tashin hankali ba ne. Just ka san issues na family da sauransu. But amma it's nothing serious.
So kina nufin dai ita a nan za ta zauna?
Ita a nan zan fita.
Okay. So ina ganin ba damuwa. Me zai hana kawai ki sauri yanzu ki fito sai mu fita tare mu tafi.
No. Mu shirya kuma mu tafi tare. Tafiyar mu ni da kai ba ɗaya ba. Sai za a yi mu shirya. Za ka Abuja, zan tafi Katsina. Ta yaya tafiya haka haka sai ai. Sai ni already na riga na kira mota. Zai zo ya ɗauke ni daga nan har gida.
Gane ni ba.
It's okay. Ba damuwa. Ni zan tafi insha Allah. Ina miki fata alheri. Da mun da ke ciki sai mu kwana. A gaida babba.
Za ta ji.
Love you.
Love you too. Bye bye. Kin ji mamaki ko? Kuma da dukkan alamun bai gane ki ba.
Ga dukkan alamu bai gane ni ba.
Kwantar da hankalinki. Zai dawo.
Me ya baki tabbacin cewa zai dawo?
Namiji ne fa. Daga yau za mu fara wasan ɓuya. Yau zan laɓe.
Kai. Yau zan dawo. Ai ba wannan magana. A tafiya cancel. Tun da dai na kamu a gida. Ai kawai in dawo. A'a. Hello, sweetheart. To ya hanya? Hakin isa? Ok, kuna hanya? That's very good. Eh, to kusan ni ma din dai na dai riga na je gaskiya. Eh, inda dai nake son na je din ma na je. Eh, hello? Hello? Okay, to I will call you back. Zan kira. Sannu ko? Ruki.
To ku yi haƙuri na dawo muku ko? Shi kin san sha'anin tafiya. Na tafi kuma sai a shi abin ma da za mu je mu yi din sai aka sanar da mu cewa ma ba ma dole sai mun je can ba, akwai Zoom, za mu iya yin meeting ɗin ta Zoom haka. So that shi sa na yi kwana na dawo gida. Kuma unfortunately irin idan ina son zan yi meeting na Zoom, mostly in ba a nan gidan ba gaskiya ba na samun network. Network ɗin yana nan gidan. Shi sa na ga to kawai bari in dawo. Ayi haƙuri fa zan takura miki. Ga ki kina matsayin baƙuwa.
Ai gidanka ne, za ka iya shiga.
Ok to ba damuwa, amma iso.
Ƙaraso mana, shigo. Ya dawo, yanzu ban san ya zan yi ba.
Ai dama na faɗa miki zai dawo. Alƙawarin da na miki. Gashi nan ai yana cika. Kawai ki yi ƙoƙari ki kame kanki domin ki kasance mai daraja.
Ya fara min kallon soyayya, ban san da me zai zo min ba.
Ki kwantar da hankalinki. Kar ki damu, kin ji? Ai mijinki ne. Ko kin manta ne? Ki je ki bashi dama.
Na gode.
Ba damuwa.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Ga ruwa.
Yawwa. To na gode.
Kana da buƙatan wani abu ne?
Eh, gaskiya ina da buƙata. Amma zaune mana, mai magana sai in gaya miki abin da nake so. Zaune. Gaskiya ne Ruki, kamar yadda kika tambaye ni ina da buƙata. Hakika ina da buƙata. Kuma buƙatar tana da girma. Sai dai idan kin so na san za ta iya zama ƙarama a gurinki insha Allah. Wasila ta min bayanin alaƙar da take tsakaninki da ita, ta gaya min cewa garin ku ɗaya. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba. A rayuwata kaf tun da na tashi ban taɓa son wani mahaluki wanda ba jini na ba sama da irin son da nake Wasila. Ina son ta matuƙa har zuwa wannan lokacin da nake gaya miki. To amma matsala ta ɗaya da Wasila, Wasila ta ƙi bani dama mu yi aure da ita. Ina son ta. Wannan dalilin ya sa na sa Wasila ta dawo kusa da ni. Kullum ina so na ga muna tare. Ina fuskantar ƙalubale sosai da tarnaƙi a dangi da abokanaina. A dalilin Wasila dukkanin irin ƙarya da kauce hanya na yi duk saboda in ba da kariya. Amma har yau bani da tabbacin cewa Wasila za ta amince da maganar aurena da ita. Hakan ya sa nake ta waswasi. Kuma ni na san yadda nake. Gaskiya ina da buƙatar aure. Ina gudun kada na kauce wa hanya, na faɗa wani layin da bai dace da ni ba. Ko ba komai, gidanmu babban gida ne. Ba zan so na zubar da mutuncin mahaifina ba. Uwa uba addinina, ba zan so ne abin da zan saɓa da Ubangijina ba. Amma in muka ci gaba da tafiya a haka ina gab da na yi ba daidai ba. So gaskiya ina da buƙatar na yi aure. Kuma na ga wani abu a tare da ke gaskiya wanda ni ina kewar wannan abun. Ban taɓa tsammanin mace wayayyiya mai ilimi zan ganta da irin waɗannan qualities ɗin da na gani a gare ki ba. In fact, ban taɓa ganin wata budurwa ta durƙusa ta gaida saurayi irin haka ba ni da inda nake rayuwa. Wani abin kaɗai ya sa ni na ji zan so na rayu da mace irin ki. Zan so ki bani dama in gaya miki abin da ke cikin zuciyata a kanki a gani ɗaya da na miki. Gaskiya ina son ki. Gaskiya da za ki bani dama da na aure ki. Zan so a ce na rayu da irin ki a cikin gidana a matsayin matar aure.
Don Allah, ka ban minti 2, ina zuwa.
Okay.
Ya kuka yi da shi?
Wasila, ya ce yana so na, amma ni ina ganin na haƙura. Iya kalmar da ya faɗa min ta so ta ishe ni. Ban taɓa tsammanin zai kalle ni ya ce da ni yana so na ba. Yau ga shi a dalilinki na ji kalma mafi tsada daga gurin mijina. Don bayanan da ya min ya tabbatar min da cewa duk duniya ba ƴa macen da ya fi so kamar ki.
Ba za a yi haka ba. Ke matarsa ce. Amma a halin yanzu kin fi ni buƙatarsa. Tunda kin ga dama an riga an ɗaura muku aure da ke da shi. Ni kuma ba ɗaura mana aure ba.
Me kike nufi da haka?
Ni wannan tambayar taki tana bani mamaki, Wasila. Wai wanda ya tafi Abuja ya riga wanda ya tafi Katsina zuwa daga Kano.
Da mamaki wanda ya tafi Abuja ya riga wanda ya tafi Katsina kaiwa. Kuma duk daga Kano suka tashi.
To menene a ciki? Na ga dai ya danganta da motar da kika hau. Ni mota ta da wadda kika hau akwai bambanci.
Da dukkan alamu ina jin yanayinka kamar kana cikin gidanka.
Kamar ya ina gida?
Saboda ina ganin ka.
Kai, abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙuri. Aljana ce ke da zaki gani? Ki san inda nake?
Baka yi laifi ba. Ka yi abin da ya dace. Dan ka dawo cikin gidanka. Kuma baka yi laifi ba. Dan ka dawo wajen matarka.
Matata. Ruki?
Ismu Hadi.
Ƙwarai kuwa, Ismu Haji. Ina fatan na sauke alƙawarin da na ɗauka miki ko?
Wasila.
Ka yi abin da ya dace a kuma lokacin da ya dace. Kuma ni ma ne abin da ya dace.
Ismawa, da farko na mai baki haƙuri bisa abin da na yi miki. Kuma na tabbata abin da na faɗa ba zan dawo da shi ba. Duk abin da na gaya miki na san gaskiya ne.
Ba na tantama akan dukkanin bayanan da na miki a ciki. Abu da ya mafi muhimmanci shine ke dai matata ce. Ban yi tsammanin cewa zan iya samun ki a haka ba. Na gode wa Allah da ban afka cikin haɗari ba. Domin ko yanzu aurenki na nema. Na san cewa inda wani abu na nema daban na haramci, duk da cewa ke matata ce, da niyya Allah zai hukunta ni. Idan na kusance ki da wata siga wadda take ba ta aure ba, duk da kina matsayin matata, sai Allah ya kama ni da laifin haka saboda niyyata. To alhamdulillah, na san kin shaide ni, kin san me na nema aurenki. To amma mu duba maslahar Wasila. Ban ɓoye miki komai ba. Ke dai yau zaki tare, tunda Allah ya kai ki gidanki ba wata wata. Hankali na kwance kenan, kin ga nesa ta zo kusa. Allah ya duba addu'ata. Eh, da lulluɓa na ganki ban san haka lamarin yake ba. Babban bacin raina kawai nake tunani Allah ya sa dai ba a ja ki kin fita a yanda kike ɗin nan ba. Dan raina zai ɓaci idan na ji cewa kin fita wani ya ganki. To a mu duba Wasila, idan abubuwan za su daidaito sai a ruguntsuma a yi mai gaba ɗaya, shikenan ba matsala. Duk kowace ki tare yau, ita ma sai ta tare ko da abin nan ne, ko ba haka ba. Allah sarki. Amaryar ɓoye ta bayyana. In al'amarin nan ya daidaita, za a zauna lafiya. Allah ka samu dace. A shine ƙarshen wannan fim mai suna Amaryar Ɓoye. Na san muna samun issues da masu kallo. Sai su ce fim bai ƙare ba. Wannan fim saƙo ne muke so mu isar. Wannan abin da aka yi shi dai Daɗi ya yi kuskure, ba Ali Rabi'u Ali ba. Dan shi ma Ali Rabi'u Ali sa shi aka yi. Dai dai shine director, eh, haka ne, eh shine, amma dai fim ne dai. Saboda haka yanzu kuma ya riga ya daidaita. Muna fata a kiyaye haka. Sannan kuma ina ƙara tuna mana ƴan uwanmu na karkaran nan fa, a duba su fa. Eh, kun ga dai daga saka foundation jiyan da yarinya ta dawo ta yi ɗan da ita. A dubo guraren nan. In dai ana neman tarbiyya to a koma gida a duba abubuwa, insha Allah ina fatan za a dace. Ilimi shine jigo. Eh, ma da shiri na gaba in Allah yarda. Ah, ina ɗaya ne Wasila, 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 Wasila.
Wai tsaba kuma wai.